Bayanai na nuni da yadda wasu 'yan kasuwa ke bin manoma ƙauyukansu har cikin gonaki tare da saye kayan amfanin gonar da zarar ya isa girbi, yayin da a wani lokacin ma tun kafin ya isa irin waɗannan mutane ke baiwa manoman kuɗi da nufin saye kayan amfanin gonar. Malam Ashiru Sabi'u manomi ne a ƙaramar hukumar Haɗeja ta jihar Jigawa, ya shaida a Freedom Radio yadda lamarin ke faruwa a yankin nasu da ma sauran yankuna a jihar.
A je har gona a siye wannan kaya nasu, kuma abin da zai baka mamaki shine wannan kayan suna siyan sa ƙasa da yanda ake siya a kasuwa ne. Za su yi ma maganan cewa ai za su yi ɗawainiya su fita da shi a gona su kai shi kasuwa su yi suna siyan kayan da ya kawai a wulaƙan. Duk inda ake noma na damuna ko na rani, to gaskiya kusan a kowanne yanki wannan abubuwan suna faruwa. Har yankin nan ma, ko kuma su ba ku taki ma idan kun gama ku sayar musu.
Dr. Abdulsalam Ibrahim Kani malami ne a sashen nazarin tattalin arziki na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da kenan Kano, ya ce irin wannan ɗabi'a da 'yan kasuwa masu son samun gwaggwaɓar riba na haifar da ƙarancin abinci da kuma tsadarsa.
Yanzu wanda suke siyan kayan nan kafin a girbe, kai ka san zuwa za su yi su ɓoye su. Idan suka ɓoye su, idan kayan suka yi karanci, sai su fito da su su kai kasuwa su siyar da su a farashi mai tsada. Dama ai a ilimance ɗaya daga cikin abin da yake sawa ake samun tashin goron zabi na kayayyaki shine ƙarancin kayayyakin, wanda ƙarancin nan zai iya yiwa na gaske ne ko ba na gaske ba ne. Akwai abin da muke cewa artificial scarcity. Kuna sane 'yan kasuwa an yi noma kafin a girbe ku je ku siye, ko ana girbewa ku siye ku je ku ɓoye kayan kwata-kwata a nema a rasa, sai bayan lokaci mai tsayi ku riƙa fito da shi kaɗan kaɗan kuna siyarwa. Gwamnati dole ki shigo cikin wannan tsarin.
Ɗan gwagwarmayar nan kuma mai sharshi akan al'amuran yau da kullum, Kwamarat Ishaqa Gandun Albasa, kiraye ga malamai da su faɗakar da masu irin wannan ɗabi'a da ma manoman kan haramcin da ke tattare da hakan.
Kaga dole malamai a tashi a ƙara faɗakar da su kansu manoman da kuma su masu kuɗin don san cewa akwai haramci da suke shigarwa a cikin ko harkar neman arzikinsu.
Sai dai a nasa ɓangaren babban limamin masallacin Juma'a na Ino Dutse da ke unguwar Sallari, Sheikh Imamu Ahmad Muhammad, ya bayyana mahangar addinin Musulunci akan wannan batu.
Akwai inda ya halatta, akwai inda bai halatta ba. Inda ya halatta shine idan mutum zai je wata ƙasa daban ko wani yanki daban ya je siyo amfanin gona daga wannan gurin ya kawo yankinsa a lokacin da mutane suka shiga tsanani, sai ya rage kuɗin ya sayarwa mutane a sauƙi, wannan ya halatta. Amma mutum ya je da kuɗinsa ya saye amfanin gonan mutane a lokacin da yake sauƙi, ya je ya jibge, sai lokacin da mutane suka shiga kunci ya fito yana gallaza musu yana sayar musu da tsada, wannan yana fuskantar fushin Allah subhanahu wataala.
Nafi Salisu Gurka, Freedom Radio.